Idan ka raina inda kake, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Samir yana fita Sudais ya ƙarasa jikin madubin ofis ɗinsa, ya tsira wa wajen ido. A hankali ya sa hannunsa na dama ya shafa gefen fuskarsa, ya kuma shafawa, ya bi jijiyoyin jikinsa da kallo. Ya ɗago dara-daran idanuwansa ya sauke a kan fuskarsa kaɗai. A fili ya furta, "Marina." Juyawa ya ɗauki key ɗin mota da 'yar ƙaramar waya still hannunsa da abin jini-jini, ya fice a ofis ɗin. Direct wajen zaman mahaifinsa ya nufa. Yana zuwa ya ja gaba da su kaɗan ya tsaya. Da kallo suka bi motar suna jira ya fito, domin ya saba idan ya zo gaishe da mahaifinsa, yakan fito ne ya gaisar da kowa cikin raha su ɗan zazanta harkokin yau da kullum kafin ya koma, amma yau yana neman kwasar dogon kiwo. Malam Shehu mahaifin marigayiya ne ya ce, "A'a kamar Alhaji, kuma bai fito ba, ko dai lafiya? Ko waya yake?" Dadi da ya tsira wa motar ido gaba ɗaya jikinsa ya bashi ba lafiya ba, don haka ya miƙe bai ce komai ba ya ƙarasa ya buɗe gaban motar, ya shiga yana kallon wajensa. Gabansa ne ya faɗi ganin yadda kwata-kwata ba alamar natsuwa a tattare da Sudais, sai kuma abin jini-jinin da ya ji ciwo da 'yar sauran kwalbar da ta shishshige masa a hannu. Da sauri ya kuma kallon fuskarsa ya ce, "Haɗari ka yi ne?" Sudais na kallonsa bai iya cewa komai ba. Dadi ya ce, "Ba za ka amsa ni ba? Me ke damunka haka?" Sudais ya ƙifta idanuwansa, ya ma rasa mai zai ce wa mahaifinsa. Shi dai abu biyu ya sani, idan ya zo wajen mahaifinsa ba zai bar shi aikata mugun abu ba, sannan ya tabbata da zai sama masa natsuwa. Ajiyar zuciya Dadi ya sauke, shi kam Allah ya ba shi bahaguman yaro. A ce abin damuwa na damunsa amma ba zai buɗe bakinsa ya faɗi damuwarsa ba, sai dai ya tsire mutum da ido, ko da kuwa wani wuni za ku yi da shi a haka. Shi kam yana ganin ikon Allah sai addu'a. Hannunsa ya miƙa wajen kunna waƙoƙin motar, sai dai sabuwa ce ba ya gane system ɗinta. Fita ya yi ya ɗauko wayarsa ya dawo ya shiga motar ya zauna ya kunna karatu. Shi ma jingina ya yi da kujerar motar, kamar yadda Sudais ya yi. A kaɗan sun kwashi minti 40 a haka, kafin ya ɗago ya kallo wajen Sudais. Sai ya gani yana barci yana sauke ajiyar zuciya. Da dabara ya samu ya matsar da shi kujerar kusa da mai tuƙi. Ya gyara masa kwanciyarsa bayan ya kwantar da kujerar. Wajen direba ya shiga ya zauna yana addu'ar Allah ya sa motar auto ce, amma da kamar wuya, wannan galleliyar motar a ce auto ce. Ai kuwa yana gyara zamansa ya kunna ya ga auto ce. Ɗan murmushi ya yi ya tayar da motar ya nufi gidan Sudais, wanda yake cikin GRA, gidan da bai jima da gama gina shi ba. Ohoho, zo ku ga gini har gini, gida har gida. Ginin gidan nan baki ba zai faɗi tsaruwarsa ba. Ya tsaru ya ginu. An kashe kuɗi tamkar ba zai zama ƙasa ba, tamkar ba za a mutu ba. Domin irin ginin nan mai ƙaramin imani ba ya zama a cikinsa. Hanyar ƙasa ce da ta sama. Pave ne shimfiɗe a ko'ina. Bayan shigarsa sai da ya yi tafiya mai nisa kafin ya samu ya tsayar da motar daidai ƙofar da za ta haɗa su ɓangaren uban masu gida. Da ƙyar ya samu ya ɗan farka daga barcin da ya tafi, ya tallabo shi suka fito suka nufi ɓangarensa. Dadi ya mugun gajiya kafin ya je ya samu ya shigar da shi, ya shimfiɗe shi saman lallausan kafet ɗin wajen. A hankali ya zauna kusa da shi ya riƙo hannunsa na dama yana tofa masa addu'a, har shi ma ya fara gyangyaɗi, don haka shi ma ya kwanta sai barci. Ɗan motsin kamar cokali ya farkar da shi a barcin da ya afka. Yana farkawa ya ga Sudais ne zaune yana motsa kofi a cikin cup. Hamdala ya yi a cikin ransa ya miƙe ya tafi cikin ɗaki guda don shiga bayi. Ya jima kafin ya fito ya tada sallah, don kuwa har ƙarfe 4 ya yi. Yana gamawa Sudais ya sauko ƙasa har yanzu muryarsa ba ta dawo daidai ba ya ce, "Ina yini Dadi?" Dadi bai amsa sa ba ya tsire shi da ido. Sudais ya kuma sadda kansa ya ce, "Ka yi haƙuri Dadi, na tuba." Dadi ya girgiza kai ya ce, "Ba na son irin haka na faruwa da kai, don ba na so cutar hawan jini ta kama ka." Sudais ya sauke ajiyar zuciya. Ya tabbata da yana da hawan jini abin nan ya faru da shi haka a yau da ya mutu. Sauke ajiyar zuciya ya ce, "Dadi, ina so ka yi haƙuri. Yarinyar nan ta tare a cikin satin nan. Ba na so su yi wani biki, wata sabga, ba na so su yi komai, kawai ta tare.
Da mamaki Dadi ke kallonsa ya ce, "Amman ai ba haka muka yi da kai ba ko? Da mahaifin yarinyar mun tsayar sai an yi addu'ar 40 ɗin marigayiya za ta tare, kuma don me za ka ce kar su yi biki?" Cikin kau da kansa ya ce, "Dadi na, wannan damar duka a hannunmu take. Ni ba na so su yi mata komai. Idan da hali Dadi, idan har da hali ta tare haka nan." Dadi ya ɗan yi jim, tunani ne ya yi na ɗan lokaci. Tabbas ya san mai ɗaki shi ya san inda yake yi masa yoyo. Sudais ya cika zurfin ciki. Wai a nan yana faɗa wa Dadinsa wasu sirrikansa ne ma. Sannan a duk lokacin da ransa ya ɓaci ya kasance mai yin shiru, ba ya magana a lokacin. Ba yana nufin ya yafe ba. Idan yana Najeriya damuwarsa ya yi yawa, yakan je wajen mahaifinsa domin shi ba ya takura shi da tambaya a lokacin da ransa ke ɓace. Ko da ya huce ba ya takura shi, sai dai ya yi masa nasiha. Shi ya sa a yau bai tsaya wani abin ba ya nufo wajen mahaifinsa. Amma har yanzu ya kasa yafe mata wannan abin mai girma, wato ta ɗaga hannu ta wanka masa mari, a kan gaskiyarsa ta mare sa. Tambayar kansa yake a ƙasan zuciyarsa, wai ma ya aka yi bai ga zuwanta ba? A'a, ya ga zuwanta, bari ya yi har ta cin masa. Shi ya yi wasa har ta kai zuciyarsa mizanin da ɗan abin haushi ta ɗaga hannunta ta wanka masa mari, amma ya kasa ɗaukar mataki mummuna a kanta. Amma shi, shi ya san matakin da zai ɗauka a kanta. Murfin tukunyar ta kuma wurga mata ya same ta a hannunta na hagu, ta dafe tana ƙara sakin 'yar ƙara. Da gudu Mama ta shiga tsakaninsu ta ce, "Ke Aisha, ya isa haka, sai kin kashe ta ne a kan ɗa namiji? 'Yar uwarki ce fa. Ki zo mu je mu nemi Malam a san yacce za a je a ba shi haƙuri, tun kafin wani mummunan hukuncin ya tabbata a gare mu." Aisha cikin ɗaga murya tana kuka ta ce, "Mama, wallahi ba 'yar uwata ba ce Rauda, kawai ba 'yar uwata ba ce. Meye ruwanta don ya zage ni? Ai ni ya aibata da rashin tarbiyya ba ita ba ko? Mama, ki bar ni da ita a gidan nan yau sai na kashe ta. Mama, ki bar ni na koya mata hankali, domin na lura rashin hankali da ƙaurin talauci bai ishi kanta ba. Banza marar tunani. Ni dai ya isa haka, dukan ya isa. Ki duba ki ga ko daga saman mashin ba ki bar ta ta sauko ba kika warto ta kike dukanta. Ya isa haka, ba za ki haɗa min zafi uku ba, da me zan ji?" Ta juya wajen Basma da du jikinta ke ciwo sakamakon dukan da Aisha ta yi mata, don kuwa ta dake ta kamar da wasa ta ce, "A kullum faɗa miki nake ba kowa ya san darajar na gaba da shi ba. Ba lallai ne ki ce ke dole sai an mutunta miki iyayenki ba. Ke ba ƙarfin da za ki tari abin ne da ke ba. Dole a wannan zamanin ka yi haƙuri da rayuwa a yanda ta zo maka. Haba Rauda, haba Rauda na." Tausayin da ne ya ji ya mugun kama ta, har ma ya ji kamar ya juya ya shaida wa Alhaji wannan buƙata da wuya ta yiwu. Bai taɓa ganin ta cikin rashin tudun dafawa irin na yau ba. Daman za ta yi sanyi haka? Cijewa ya shigo gidan nasa da sallama, wanda jin muryarsa ya sa Aisha ta yarda iccen da ke hannunta, ta yi gaggawar natsuwa domin tun da abin nan ya faru, wato auren da ya ɗaura wa Rauda, take shayinsa. Sallamar Malam ta saka Maryama juyowa da ɗan saurinta, ganinsa ya sa ta saki ajiyar zuciya, domin ta san dai ko mene ne Malam zai tare mata. Kallon su ya gaba ɗayansu bai ce komai ba ya juya ya shige ɗakinsa. Murna fal zuciyar Maryama, domin rabonsa da ya shiga ɗakinsa tun ranar da abin ya faru. Hannun Rauda ta kamo ta tsayar da ita ƙofar ɗakin ta shiga ciki, don gudun kar Aisha ta kuma dukanta. "Malam, ina yini?" Kallonta ya ɗan yi amsa ciki-ciki wanda hakan ya sa gwiwarta ta ɗan sace. Neman guri ya yi ya zauna ya ce, "Na dawo kan maganar auren 'yata, wacce na isa da ita." Da sauri Nana Maryama ta sadda kanta, ba ta ce komai ba har ta tuna masa zamanin amarcinsu. Ya ci gaba da faɗin, "Na yi mata aure sannan mijinta ya shirya tarewarta, domin ya ce yana so ta tare ƙarshen satin nan." Da sauri ta kallo wajensa, murya na ɗan rawa ta ce, "Malam, ƙarshen satin nan fa ka ce? Malam, ai mu ba mu shirya ba, mai muka ajiye? Mai za mu kai mata kayan ɗaki, kayan kicin, gara, sannan Malam ai bai yi mata kaya ba kamar yadda ake yi wa kowa ko da bazawara ce." Malam ya ce, "Haka ne. Zancen kaya bai dame ni ba, ya yi bai yi ba tsakaninsu ne. Amma maganar kaya kin manta ajiyar da nake wajen Liman, duk da sun nuna kar a yi mata komai, sai na yi mata duk abin da Allah ya hore min." Maryama ta ce, "Kar a yi mata komai, me hakan ke nufi Malam? Ko mai hali ne mijin nata?" Da ɗan mamaki yake kallonta, ya tabbata ba don abin ya ba ta mamaki ba ne, Ba ta dai bar maganar mai kuɗin ba, don haka ya ce, "Aure na yi wa 'yata, ban nema mata mai kuɗi ba ko marar shi. Fatana inda zan kai ta ya zama alkhairi a gare ta. Ba na son wani taro. Idan lokaci ya yi kawai zan kai ta da kaina." Da mamaki ta bi shi da kallo bayan ya gama ya miƙe ya shiga canza jallabiyarsa, ya ɗauko wata a cikin jakarsa ya canza, ya ɗauki wanda ya cire da ɗan kilin ɗinsa ya fice ya bar ta a gurfane tamkar mai neman gafara. Yana fitowa ya ga Rauda tsugunne a nan, da yanayin tausayi ya bi ta da kallo. Yana matuƙar son ya rarrashe ta amma ba ya so ta ga fuskar da za ta masa koke-koke ko wani abin. Kamar da wasa yau Alhamis ya kama, sauran kwana 3 Rauda ta tare. Malam ya siyo mata gado mai gida biyu kawai, ya sa aka yi mata kujerar roba biyu, ya siyo mata kwanon shinkafa bakwai, makaroni leda 13 kaloli, magi ƙananuwa leda guda, mai lita 4, su dangin daddawa, kayan yaji, tumaturi da sauransu daidai aljihunsa. Sai bayan ya kawo kayan gadon Aisha cike da shaƙiyanci ta fitar da kuɗi 50,000 ta ce, "A cikin kuɗinki na ɗauki sauran, saura wannan." Maryama ta karɓa, ba ta iya ce mata komai ba domin kwata-kwata ta dawo wata so silent. Yanayin Malam na damunta, ga irin yadda take ganin Rauda, ba ta ce wa kowa komai sai dai ta zauna. Daman ita ba wata fitinanniya ba, idan abu ya dame ta sosai takan yi ta kuka ne, amma akwai barancin faɗin abin da ke cikin zuciyarta. Sai dai wannan ba dama, Malam ya ƙi ya saurare ta, haka ma Maryamar, don kar ta sako ta gaba da kuka, amma har yanzu Maryama a wai take ganin lamarin, aure fa ba wasa ba, don ma wulaƙancin miji har yanzu bai tako gidan da sunan ganin matar ba ko gaishe da iyayenta. Ajiyar zuciya ta sauke ta je wajen Malam da kuɗin ta miƙa masa ta masa bayani. Kallon ta yayi ya ce, "Kirawo min su." Zuwa suka yi Rauda da Aisha suka tsugunna bayan sun yi sallama. Malam ya amsa yana bin su da kallo. Rauda ta rame ta rame sosai ana ganin ramarta. Ya ɗan girgiza kai ya ce, "Wane irin aiki ne kuke haka har aka ba ku albashi 50,000?" Rauda ba ta iya cewa komai ba sai sadda kanta da ta yi. Aisha ta ce, "Abba, ai mu ne masu ƙaramin albashi ma, ai 150,000 50 ne." Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Ya aka yi ya dawo 50,000, ke kuwa ina naki?" Aisha ba tare da wani ɗar ba domin ita a ganinta ai hakan ba laifi ba ne, ta ce, "Kuɗin makarantar nawa na haɗa da 100,000 Rauda da ɗarin wajena na kai na zuba, sai ya rage 100,000 shi ne na raba na ba ta kasonta, ni kuwa na sayo atamfofi da mayafai, sauran 15,000 zan kai ɗinki." Da mamaki yake kallon ta. Aisha wai ko dai ba ta da hankali, ba su sani ba suna ɗaukar mummunan halayya ne da ita. Me ke damunta haka? Idan ita ba ta yi niyyar duba halin da suke ciki ba ai sai ta tausaya wa na ƙanwarta. Atamfofi, a tunaninsa ta kai wajen da za ta yi tunanin daidai da abin.